Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 37. Ana saura kwana 10 biki yaye Nazifi ya zo. Na saka masa kuka akan a ɗaga bikin ni kam. Da ya ga na tashi hankalina sosai, sai yake cewa shi ma dama yana da buƙatar a ɗaga masa ƙafa. Don haka zai magana da su malam su zo su samu Abba. Ni dai na san da kamar wuya domin mahaifina kaifi ɗaya ne. Baya sauka akan maganarsa. Shi ya yanke hakan kuma sannan ba zai taɓa janyewa ba, na sani. Amma wataƙila a wannan karan ya sauko. Kuma abin da ya ɗaga min hankali, na je gaishe shi da safe, na ji suna magana shi da Ummani akan ko kuɗin katifa ma babu balle sauran kayan ɗaki da ake buƙata. Gwara ita Ummani ma, tun da jimawa ma an taɓa kawo tallan tukwane ta yi dabarar siya min, bayan su ita ma bata ajiye komai na kicin ba. Don bata tsammani zuwan aure na yanzu ba. Yanda suke kai shi nesa ba haka ba ne. Kuma sannan Allah ya riga ya shirya lamarinsa. Aure ƙanin mutuwa ne, idan ya zo babu yacce za a yi. Malam suka zo suka samu Abba da batun a ɗaga aure, ya ce sam shi magana ɗaya yake. Shi dai zuwa ranar Asabar zai ɗaura min aure, babu ruwansa da inda Nazifi zai ajiye ni. Ya yi min abin da yake so kuma ya fita haƙƙina. Abin da ya rage tsakaninsa da Nazifi shine ya riƙe masa amana da kuma cika masa alƙawarin da ya ɗauka na burina in ƙarasa karatu a gidansa. Shi kuma a ɓangarensa zai cika alƙawarin da ya ɗauka. Nan ba zai bar Nazifi ya ɗauki nauyin karatuna ba. Shi zai ci gaba da ɗaukar matsayinsa na mahaifi, sannan da haƙƙin da yake kansa. Duk abin da ya shafi karatuna a gidan Nazifi, to shi mahaifina shi yake da damar yin hidimar. To haka dai da karime-kariman abubuwa, a ɗau wancan a siyar da wancan. Yayuna suka kawo ɗan abin da suke fita suka samu. Da haka aka haɗa aka yi min kayan ɗaki. Ummani kuwa duk wasu kayanta masu daraja sai da ta ɗaga ta siyar da su, ta siya min kayan kicin. Ranar Lahadi aka ɗaura aurena, ɗaurin auren da ya tara mutane. Ranar kam na yi kuka sosai kuma na yi mugun da na sani ɗaga hankalin iyayena da ne akan wannan ɗaurin aure. Haka na ji ina ma sam ban san Nazifi a rayuwata ba, domin ranar sai bashin kayan abinci aka karɓo aka yi abincin biki da shi. Ranar da daddare aka kai ni gidana. Bayan tarin nasihohin da na sha daga wajen mahaifina masu ratsa jiki, irin nasihar da yake taimun akan zaman aure, sai na ji ina ma a ce a warware wannan auren. Hatta shi kansa sai da ya kukan rabuwa da ni. Ummani kam da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikina. Abin da ya ƙara saka ni a lokacin, yadda Abba ya dinga bani haƙuri akan 'yan kayan ɗakin da suka yi ƙoƙarin wajen siya min. Yana faɗa min don Allah kar na yi fushi, insha Allahu bayan aure zai samu kuɗi ya sauya min masu kyau, sababbi masu ƙarko. Kuma za su ƙaro min kaya da yawa in dai kuɗi suka zo hannunsa. Ya san waɗannan sai dai na yi maleji. Kuma ya san za a yi min dariya idan aka ga duk kayan tsofaffi ne aka siya min. Amma kar in damu da wanda zai min dariya. Wata rana zai saka ni na yi dariyar insha Allahu. Kuma fushin da ya yi da ni akan lamarin aurena na yi haƙuri. Sannan da zarar na ji an fara biyan kuɗin JAMB, na faɗa masa ya tura min kuɗin registration. Haka aka tafi da ni daga gidanmu kamar zan shiɗe saboda kewar iyayena da zan yi. Ya Shek ya aro motar gidan da yake direba, aka kai ni a ciki. Saboda shi dai yayi Nazifi ba abokai ne da shi ba. Hamisu ne shi kuma a daidaita sahu yake ja. Don haka shi ma yi ƙoƙarin tattaro tawagar masu adaidaita sahu aka dinga ɗiban 'yan kai amarya. To a rayuwar gidan aurenmu kam babu abin da zan ce. A rayuwar gidan aurenmu kam babu abin da zan ce da Ubangiji sai godiya a gare shi da ya mallaka min yayi Nazifi a matsayin miji. Domin kuwa na yi dacen samun miji na gari da ya san darajar mace. Wata irin rayuwa muke shimfiɗawa mai cike da zallar soyayya da ba za mu taɓa mancewa da ita ba a tarihin rayuwarmu. Yanda yake ji da ni tamkar zai haɗiye ni da soyayya. Zazzafar ƙauna yake nuna min ta kowane ɓangare. Bai taɓa bari na na koka. Motsi kaɗan sai ya tambaye ni me nake so, me zai yi min. Duk wani abu da ya san ina so sai ya yi ƙoƙarin samar min da shi. Haka idan ya fita ya tashi dawowa, zai taho da ɗan namansa ko kifi ko kayan marmari. A gida ma kuma mu girka mai kyau da rai da lafiya, duk da ba wasu kuɗi muke da su ba. Haka dai idan ya fita aiki, Shine baro shago da rana ya zo ya duba ni sannan ya koma. Kullum faɗa min yake son da yake min bai da adadi, domin samun macen aure ta gari irina da wuyar samu. Domin haka ya yi min alƙawarin mutuwa ce kaɗai za ta raba mu, kuma ya min alƙawarin zai inganta rayuwata ta kowane fanni. Ta ɓangaren 'yan uwansa ma haka, nuna min so suke tamkar za su haɗiye ni. Komai aka samo aka rakito a kawo min. Abinci wannan sai na ga damar girkawa, don da wuri ake gama abinci a can a kawo mu. Kuma da yake ba mu da nisa sosai, kullum ina gidan, don Iyam ba ta da wani batu a bakinta sai na Sa'ida. Nazifi, turo min Sa'ida ta zauna da ni kafin ka dawo daga aiki, in ka zo sai ku tafi tare. Irin ƙaunar da surukata ke nuna min sai nake ji tamkar mahaifiyata. Komai Iyam ta ci sai ta bani. Duk wani sirri ko shawara da damuwarta, ni ɗin nan ni ɗin ce dai, sai ta faɗa min abin da ya shafe ta ba tare da ta faɗa wa ɗanta ba. Har shi ma yake tsokana ta da cewa gaskiya zai kai ƙara ta wurin alƙali akan na ƙwace masa mahaifiya. To haka ma babbar yayarsu, wato Mai Jidda, matar nan yadda ta ɗauke ni bata ɗauki yadda ta ɗauke ni bata ɗauki Nazifu. Yadda ta ɗauke ni matar na yadda ta ɗauke ni ko yadda ta ɗauki Nazifi da suke ciki ɗaya albarka, ita ma komai na matar ƙaninta ƙarami. Hatta fataloli sai da suka fara jin haushin hakan, bini-bini ta kira waya ta tambaya yaya muke, ba ni da wata matsala ko? Kuma ƙarami bai min komai ba, idan ya min wani abu kar in ɓoye mata, in kira in faɗa mata. To ni kuwa ƙarar me zan kai mata bayan mijina ya tattara dukkan soyayyarsa da ƙaunarsa ya bani? Ni babu abin da zan ce da Nazifi a rayuwa. Kamar yadda Abba ya faɗa min, shekara guda da aure na ya canza min kayan ɗaki sababbi masu kyau, kuma ba a kwashe tsofaffin ba, ya ce duk na haɗa. Na yi murna sosai da farin ciki tare da addu'a wa mahaifana. Dama ɗakuna biyu ne, don haka sai na mayar da tsofaffin ƙaramin ɗakin. Da yake kujera ɗaya ce dama, duk sai ya ɗauke ɗakin bai cunkushe ba. Wancan ɗakin kuma da ya fi girma can na bar wa sababbin. Wancan ɗakin kuma da ya fi girma can na bar sababbin kujeruna har guda uku a matsayin ɗakin Hubbi. Don har labulaye Abba ya canza min. Dama waɗancan ajiyayyu ne da Ummani bata taɓa saka su ba ta fito min da su. Jarabawar WAEC da NECO ta fito a lokacin kuma sai ban ci ba duka biyun. WAEC ba ni da English da Biology, NECO kuma ba ni da English da Maths. Haka na sha kuka, Abba ya ta lallashi na ya ce na bari za a kuma yi wata rana sai na ƙara zanawa. To kuma lokacin da ya zo sai ya zamana babu kuɗi har aka ƙara rufewa ba a biya ba. Amma haka Abba ya ta ban haƙuri da cewa in jira lokaci. Ya Shek ya ce masa ana zana wata da ake biyan kuɗi masu yawa. To idan za a yi, in dai da kuɗi sai a biya min na kwantar da hankalina. Cikin shekaru 2 da aurenmu al'amura suka fara taɓarɓarewa Hubbi. Rana ɗaya mai gidansu ya ce ya sai da shagonsa. Ya sallami su Hubbi da kuɗi 80,000 80,000 yana mai ba su haƙuri. Wannan rasa shagon da Hubbi ya shi ne sanadiyyar mafarin ƙalubalen da muka fara fuskanta. Kuɗin sallamar da aka bashi ya samu ya buɗe tireda a ƙofar gida yake siyar da provision. Sauran kuɗin ya yi saura kuma ya siyo kayan abinci na lokaci ya ajiye. Sai ‘yar 4,000 da ya bani ya ce na ɓoye ko wata buƙatar ujila za ta taso. Yau da gobe kayan abinci duk suka ƙare. Tireda kuma sai dai a ce an gode wa Allah, domin tuni ita ma kayan ciki suka ƙare, kuma ya rasa ta ina kuɗin suka tafi. Abin dai ba a cewa komai, lokaci guda komai ya tsaya. Kullum zai fita amma haka zai je ya dawo babu ƙwarin jiki. Ya buga duk ta inda zai buga ya rasa wata sana'a da zai kama. Sai dai ya fita haka ya je wajen siyayen shago inda suke leburanci ya zauna wajensu ya ɗan taya su wani abu. Su kuma a kuɗin sallamar da ake ba su a ciki suke ɗan san masa. To ɗan kuɗin ma ba wani mai yawa ba ne, idan ya zo da su ba sa kaiwa ko ina. Iyaka abin da za mu ci ne a lokaci ɗaya kawai muke samu. To dan ma Allah ya sa ba mu da yara, da damuwar da za mu sai ta fi haka. Rayuwa ta ci gaba da tafiya har aka zo gaɓar da kullum sai dai ya fita haka ya dawo babu komai.
Dan na garin kwakin ma da yake siyowa a ci yanzu sam babu. Ƙanzon da muke shanyawa duk ya ƙare. Muka koma sai dai wata rana ma mu ci, wata rana kuma ba za mu ci ba. Wannan halin da muka shiga na tsananin babu ta sa na koma yin waya gida. Ina yin dabara na ci abincin gida nake son in ci. In an yi a aiko min da shi. Har aka fara zargin ko ciki nake da shi. To fa da wannan ne muke samu muke ɗan cin na rana da dare. Dama na safe ba a batunsa. Wataran kuma idan na tashi sai in je can gidansu in yi na a can zan ci na rana. Idan kuma dare ya yi zan taho su zubo min in taho da shi. Kuma duk halin da muke ciki ba wanda ya sani, domin kuwa muna da wadatar zuci da babu wanda zai gan mu ko ya gane da babu wanda zai gan mu ko ya zo gidanmu ya gane halin da muke ciki. Fes-fes za ka gan mu cikin annuri da walwala. Gidanmu ɗas-ɗas babu alamar tsanani. To abu fa ya ci tura, babu wani sauƙi sai tsanani. Talauci ya mana katutu. Ko lalura muke sai dai mu roƙi Allah ya ba mu lafiya. Maganin ko biyar ba mu da shi. Don haka dai na ba wa Hubbi shawarar in nemi sana'a ko da aikatau ne nake yi. Sai ya ce bai amince ba sam, zai ci gaba da jajircewa wajen neman abin yi. Kullum cikin hawayen tausayin halin da muke ciki nake. Ga mijina mai tsananin tawakkali, wanda ko bacci cikakke baya iya yi, haka yake kwana yana gaya wa Allah ya kawo mana ɗauki da mafita. Wata rana kawai na yanke shawarar da ni ɗaya domin ba za mu ci gaba da zama a haka ba. Ba tare da Hubbi ya sani ba na samo dillaliya ta saye kayan ɗakina da sabuwar kujerata guda ɗaya. Hubbi ya dawo da daddare na damƙa masa 30,000 a hannu. Ya kalle ni yana tambayar, "Habibti, ina kika samo waɗannan kuɗin?" Tsabar farin ciki. Ya tambaye ni, "Habibti, ina kika samo waɗannan kuɗin?" Nan nake sanar da shi yadda aka yi. Tsabar farin ciki da ƙwalla ya rungume ni a jikinsa yana sa min albarka da godiya. Washe gari kuwa aka je kasuwa aka siyo buhun garin masara da shinkafar Hausa. Ya sa kuma aka yi wa traders 'yan gyare-gyare. Ya fara aunar da garin masara da shinkafar. Dama babu masu irin awon a cikin layin sai an je bakin titi. To kankace mai wannan 'yan unguwa sun gane wajen. Ni kuma a cikin gida sai nake sana'ar wanki da guga. Haka zan yi wanki mai uban yawa, idan dare ya yi Hubbi ya taya ni guga. Kuma ɗan abin da za mu samu bai kai ya kawo ba, amma haka dai da babu ƙwanda ba daɗi. Haka muka haɗu muke taimakawa juna muna rufa kanmu asiri. Muna cikin wannan rayuwar dai Allah ya kuma kawo mana wata jarabawar. Shi ma awon da Hubbi yake yi aka zo aka sace tiredar. Rana ta farko da na taɓa ganin hawayen mijina wanda ya matuƙar ɗaga hankalina, ranar ban iya bacci ba. Tun daga nan kuma Hubbi ya sare ya ce shi dai ya gaji. Ta kai ta kawo idan ma ya fita da an ga ya doshi waje za a fara kuskus ana cewa maula ta kawo shi. Masu shago kuwa duk sun juya masa baya. Ba sa bashi bashin kayan abinci domin baya biya da wuri. Ba sa bashi bashin kayan abinci domin baya biya da wuri. Duk ƙarfin hali irin na Hubbi haka zuciyarsa ta mutu, ya ce kawai Ubangiji ya yi ikonsa a kanmu. Har ta kai ga ya kusa yin saɓo sai da na rufe masa baki. Tsaka da wannan tashin hankalin da muke ciki na kwashi kujeruna duka na je na siyar. Kayan kicin ɗina ma haka duk na tattara su na je na siyar da suturuna masu kyau. Don har ga Allah na gaji da ganin mijina na zaman jigum yana hawaye. Na gaji kuma ina ji yana fita mutane na gulmarsa suna gudunsa. Na haka kuɗin na haɗa 45,000. Na kawai maƙocinmu na ce don Allah ya nema mana aron a daidaita sahu. Ga wani abu za mu fara ragewa, a hankali kuma sai a dinga cikawa. Amma don Allah kar ya bari mijina ya san ni ce na zo, kawai ya ce zai taimaka masa ne. Mutumin da yake yana da mutunci, washe gari kuwa sai gashi ya kira Hubbi. Suka je can wurin karɓar babur ɗin aka sa hannu da komai da komai tare da yarjejeniyar cika shekara guda za a gama biyan kuɗin mashin ɗin. Ni dai ko kusa ban nuna masa ni na ba da kuɗin ba. Haka muka kwana cikin farin ciki da addu'ar Allah ya sa ƙarshen abin kenan.
To a ranar farko da Hubbi ya fara fita da babur ɗin ya yi hatsari babba. Dan babur ɗin ma ya yi raga-raga, shi kuma ya samu karaya har biyu a cinya. Ya sha wuya ba kaɗan ba. A wannan lokacin ne kuma aka fara fuskantar halin da muke ciki bayan dawowarmu daga asibiti. Ummani ta ga babu kujeru ko ɗaya, ta tambaye ni, na ce mata ai ina so in sauya ne, mun kai su gurin gyara. Hubbi na tsaka da ciwo, Hubbi na tsaka da ciwon, Hubbi na tsaka da ciwo, Hubbi na tsaka da ciwo, jikin Iyam ya tsananta. Ciwon nono da sukari ya tsananta mata sosai, har ana tunanin ma za a yanke nono ɗaya. Tashin hankalin da muka shiga a wannan lokacin, Allah ne kaɗai ya ba mu ƙarfin tawakkali. Allah ne ya ba mu ƙarfin tawakkalin sake karɓar wannan jarabawar a karo na barkatai. Sama da wata 3 Iyam na kwance a asibiti ana ta fama. Nan gida ma haka, akan karayar Hubbi da ake ta fama, sai ta yi sauƙi sai ciwo ya koma gidan jiya. Ni da shi duk mun fita a hayyacinmu, mun rame kamar kuɗin, mun rame sosai. Ni dai a haka na ci gaba da jajircewa na wanki da guga wajen tallafa mana. Ban taɓa nuna masa na gajiya ba, haka ban taɓa nuna bana tare da shi ba. Kullum ni ce mai tausarsa da kwantar masa da hankali. Ƙarfen da yake dogara da shi ya lalace, magunguna suka ƙare. Muka rasa ya zami, daga can ana fama, ga can ana fama da Iyam wanda ita ma cututtuka. Ga can ana fama da Iyam wanda ita ma cuku-cuku ake wajen neman kuɗin da za a yi mata magani. Ana haka Abba ya turo mun kuɗi 70,000, ya ce in je in yi registration na JAMB da na NECO. Abin da ya saura kuma na adana su da kyau, idan jarabawar ta fito na ci sai na biya kuɗin jarabawar da su. Sai na biya kuɗin makarantar da su. Ya san ba za su isa ba, amma zai ƙara turo min wani abu a hankali. To da yake ba a ma fara registration ɗin ba sai nan da wata 3. Hubbi ya ce na ɗauko kuɗin mu siyo kayan abinci, a siya wa Iyam magani, shi ma a siya masa. Kafin lokacin insha Allahu Allah zai bayar da kuɗin. Haka kuwa aka yi, cikin ikon Allah kuwa sauƙi ya samu, sai dai baya wani fita, kullum yana gida. Iyam kam jiki ya yi sauƙi sosai don 30,000 aka nema kuma muka ware muka kai asibiti. To da haka muka ci gaba da rayuwarmu cikin rufin asirin Allah. Idan na yi wanki zai goge. Ya fara karɓo mana kalwa ma a gida ina siyarwa. Wata rana muna zaune a tsakar gida muna sauraron rediyo, muka ji labarin wani attajiri da ke taimakawa talakawa. Aka faɗi suna da adireshinsa. Na kalli Hubbi na ga kamar bai ji abin da aka ce ba. Da daddare muna cin abinci na taso da maganar, sai ya girgiza min kai ya ce shi ba za shi ba. Yana tsoron zuwa neman taimako wajen wani. Na yi ta tausarsa sam ya ƙi amincewa, ya ce shi ba zai je ba. Haka muka kwanta zuciyarmu fal da saƙe-saƙe. Ana kiran farko na tashi na yi alwala na shirya. Na ɗauki takarda da bairo na yi wa Hubbi rubutu na ajiye kusa da shi. A ciki na faɗa masa cewar zan je wajen wancan mutumin ko Allah zai sa a dace. Idan ya farka ya gani sai ya biyo ni. Idan ya farka ya ga da faraga ya biyo ni to. Yana ta barci bai ma sani ba, na tsallake na fita cikin mamakon ruwan saman da ake zugawa tun bayan isha. Gashi ban da kuɗin mota amma ban karaya ba sam, haka na taka tun daga Yakasai har Nasarawa GRA a ƙafa. Tun ƙarfe 4:30 na dare ba ni na isa ba sai ƙarfe 6:30 saura. Ba tare da na ji tsoron gamuwa da komai ba, hasali ma ban yi tunanin wani abin cutarwa ba. Ni dai ina cikin addu'a da zulumin fata na Allah ya sa zuwan nawa ya zama alkhairi. Ni ce ta uku a layin mata. Alhaji Ismail Fari bai samu fitowa ba sai ƙarfe 8. Ban ma san layi ya zo kaina ba saboda ina can ina gyangyaɗi. Sai da wata ta zungure ni kafin na miƙe da ƙyar saboda ciwon jikin da yake damuna. A kallon farko da na yi wa mutane a raina sai na ji insha Allahu a kallon farko da na yi wa mutum a kallon farko da na yi wa mutumin a raina sai na ji insha Allahu za a dace. Haka na zauna ina faɗa masa matsalar da muke ciki, kuma tun ina hawaye a hankali har na koma kuka sosai.
Matarsa tana kusa da shi, ita ma ta tausaya min. Ya jinjina kansa yana faɗin cewa insha Allahu zai yi abin da za a yi. Ya kalli matarsa ya ce ta lissafo 500,000 ta bashi. Ni dai kaina na ƙasa, zuciyata na ta bugawa, tausayin kanmu na ƙara lulluɓe ni. Tunanin da nake ya katse a lokacin da na ji Alhaji Fari na cewa iyakar abin da nake iya taimakawa da shi a matsayin jiha 150,000 ne. To amma tsakani da Allah, duk cikin masu zuwa wannan neman taimakon, matsalar ku ta fi taɓa ni. Don haka ga wannan 500,000 na muku domin Allah. Ya yi furucin a daidai lokacin da Hubbi ya shigo cikin wanda aka yi masa a daidai lokacin da Hubbi ya iso ciki wanda aka yi masa iso. Tsananin farin ciki ban san lokacin da na miƙe daga gaban Alhaji Fari ba. Riƙe da kuɗin a hannuna ina ta karkarwar jiki na je gaban Hubbi ina nuna masa. Na kama hannunsa na damƙa masa ina faɗin, "Hubbi, Hubbi, gashi naka ne halak malak. Allah ya sa addu'ar mu. Allah ya amsa addu'ar mu Hubbi, ya ji kukanmu. Allah ya sa ƙarshen wahalarka kenan, ya sa ya zama Allah ya sa ƙarshen wahalarka kenan, ya sa kuma silar ɗimbin arzikinka ne mara yankewa." Kuma maganar da Alhaji Fari ya ƙara yi ita ta sa na juya gare shi ina jin furucin da yake kamar a mafarki.
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips, ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a, ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks, wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki, suka haihu, suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi, ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace, to muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.